Ta faru ta ƙare. Amurka ta kawo hari Najeriya a abin da ta kira ƙoƙarin kare Kiristoci a Najeriya. A jiya ranar 25 ga Disamba, wato ranar Kirsimeti, cikin dare sojojin ƙasar Amurka sun kai hare-haren makamai masu linzami a wasu sassan arewa maso yammacin Najeriya, musamman a yankunan da wai ake zargin akwai 'yan ta'adda masu alaƙa da ƙungiyar ISIS. Kuma wannan hari ya biyo bayan ikirarin da Amurka ta yi na cewar dama za ta kawo hari domin kare jinin Kiristoci da wai ake kashewa a Najeriya. Duk da cewa Amurka ta bayyana cewa hare-haren an kai su ne domin yaƙi da ta'addanci kuma don kare rayukan kare fararen hula, musamman Kiristoci, wannan lamari ya buɗe babbar muhawara mai zurfi game da ikon ƙasar Najeriya da 'yancinta a matsayin ƙasa mai cikakken iko. Wannan hari da farko keta ikon ƙasa ne wanda Turawa suke kira da sovereignty. Ikon ƙasa na nufin cewa kowace ƙasa tana da cikakken iko da ikon yanke hukunci akan ƙasarta ba tare da ta tsoma baki a wata ƙasa ba. Duk wani hari da wata ƙasa za ta kai cikin wata ƙasar ba tare da cikakken izini na bayyananniyar yarjejeniya ko sanarwa ga al'umma ba, ana kallonsa a matsayin keta ikon ƙasa. Ko da yake gwamnatin Najeriya ta ce akwai haɗin gwiwa ta fannin tsaro da Amurka, har yanzu akwai tambayoyi da masana suke yi cewar shin majalisar tarayya ta amince da haka? Shin al'ummar Najeriya sun san dalilin kawo wannan hari dalla-dalla? Shin hakan bai rage darajar ikon Najeriya da ƙarfinta na faɗa a ji a idon duniya ba? Idan ƙasa ta bari wata ƙasa ta riƙa kai mata hare-haren soja kai tsaye, to hakan na iya nuna rauni ko gazawar tsarin tsaro na cikin gida na wannan ƙasa. Don haka dai, duk da cewa Najeriya ta fito ta ce da sanin ta Amurka ta kai wannan hari, amma hakan ya kasa zama cikakkiyar hujja da Najeriya za ta sarayar da ikonta na ƙasa mai cikakken iko. Na biyu, illar da hare-haren ke da su ga Najeriya. Na farko, wannan lamari na iya ƙara tsananta rashin tsaro a Najeriya, musamman arewa maso yamma, yankunan jihohin Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina. Domin kuwa ƙungiyoyin 'yan ta'adda na iya ɗaukar hakan a matsayin hujjar ƙara ɗaukar fansa akan fararen hula. Na biyu, hakan na iya haifar da rarrabuwar kawuna ta addini, musamman idan aka ci gaba da yaɗa labarin cewa ana kai hare-haren ne don kare Kiristoci kawai, alhali a zahiri Musulmi da Kiristoci duk suna faɗawa cikin waɗanda ake kashewa a wannan ta'addanci da ake a faɗin ƙasar Najeriya. Na uku, hakan na iya lalata martabar Najeriya a duniya, domin ƙasashe za su iya kallon Najeriya a matsayin ƙasa da ba ta iya kare kanta ba, ko kuma mai dogaro da ƙasashen waje wajen magance matsalolinta na tsaro. Na huɗu kuma, wannan na iya zama ƙofa da za a buɗe wa ƙasashen waje su riƙa tsoma baki a harkokin cikin gida na Najeriya da kuma sauran ƙasashen Afirka, ba wai ta hanyar soja ba kawai, har ma ta fuskar siyasa da tattalin arziki, wanda hakan zai iya mayar da Najeriya baya da sauran ƙasashen Afirka. To a taƙaice dai, babu shakka Najeriya na fuskantar manyan ƙalubale na tsaro, kuma yaƙi da ta'addanci abu ne da ke buƙatar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa. Amma hakan bai kamata ya zama uzuri na keta ikon ƙasa kamar Najeriya ba, raina dokokin ƙasa da ƙasa ko rage martabar Najeriya ba. Dole ne ƙasar Najeriya ta ƙarfafa tasirinta na tsaro, ta gaskata wa 'yan ƙasar ta gaskiya, sannan ta tabbatar cewa duk wata hulɗa da ƙasashen waje tana kare mutuncin ƙasa da amincin al'ummar Najeriya ne ga baki ɗaya. Don haka dai Najeriya dole a tsayar da tsarin cin hanci da rashawa, a kuma tunkari harkar matsalar tsaro da gaskiya. Duk wanda aka samu da hannu cikin matsalar rashin tsaro a Najeriya, to ya kamata a hukunta shi kowaye, domin wannan rashin tsaro da yake faruwa a Najeriya yana ƙoƙarin durƙusar da ƙasar, yana karya martabar ƙasar ta Najeriya, yana kuwa rusa iyakokinta da tsaronta da mutuncinta a idon duniya. To dai sai dai mu ce Allah ya kiyaye, ya kiyaye Najeriya.
Ya ba mu zaman lafiya da shugabanci na gari. Mun gode da sauraron mu.